Tun kina budurwa kin rasa mahaifa kafin ma ki aure sabida son duniya, bin maza da kuma bibiyar bokaye. Wata baiwar Allah ta same ni a wannan TikTok ɗin, ta tura min labari, labari kuma mai ban tausayi, mai abin al'ajabi. Wannan izina ne ga 'yan mata masu tasowa yanzu, musamman wanda iyayensu suke ba su damar zuwa ko kuma barin garuruwa su je wasu garuruwa yin karatun jami'a, su zauna a hostel. So wannan baiwar Allah ta ce min ƙawarta ce da ita. So bayan sun je jami'a, ajinsu na farko suka sauka a hostel, ta ce ba garinsu ɗaya ba, kawai hostel ɗinsu ɗaya ne kuma ba department ɗinsu ɗaya ba a makaranta. So sun zama friends, kuma suna da wasu friends a cikin wurin wanda suka ja ra'ayinsu akan harakar a ce wannan abu maza, wancan abu maza dai, da sauran irin abubuwan nan dai marasa daɗi. Ubangiji Allah ya shiryar da mu da zuri'anmu. So akan wannan bigiran da suke, sai idon su ya buɗe da kuɗi. So da idon su ya buɗe da kuɗi, bari mu kira ɗayar Maryam, mu kira ɗayar Sailuba. So da idon su ya buɗe da kuɗi ɗin nan, sai kuma still friends ɗin nan nasu da suka haɗu da su, wasu seniors ɗinsu ne ma fa, suna 400 level, 300 level, su sun saba, sai suka fara nuna musu hanyar da za su bi su karɓi kuɗi a wurin maza through bin bokaye. Fine, so akwai wani mai kuɗi kuma da yake bin wannan da muka ce za mu kira Sailuba, wanda ita ce ƙaddarar ta faɗa mawa. So sai suka yi shawara da Maryam akan cewa a riƙa kai shi wurin bokaye yana ba da kuɗi, saboda an fahimci shi ba irin mutanen ba ne masu son kuɗi, sakin kuɗi, sai son bin jiki. So a haka aka je aka fara bibiyar wannan bokan, aka yi introducing ɗinsu ma wani malami boka haka yake yi musu aiki. So ana haka ana haka, yau yayi demanding kaza, ko kuma ya ce ai aikin da za a yi muku, this particular work da za a yi muku akan wane, yana buƙatan wani abu wanda kuma ku ba za ku iya ɗaukowa ba sai mun tura aljanu, wanda za ku kawo kuɗin turare, kuɗin this, kuɗin that, aljanu za su je su yi muku. So sai su ce to a haka a haka dai aikin boka, kun san idan Allah ya tashi kama ka ko ɓatar da kai, sai ya ta baka dama. So duk inda suka je aikin boka yana ci, har suka kai 300 level, idan su ya buɗe, sun yi kuɗi, sun yi bleaching, in ji Maryam da ke ban labari cewa sun kwakwaɓe fata, sun zama manyan masu kuɗi, suna hawan motoci, suna saka suturu, suna riƙa manyan wayoyi. So sai suka zo wani lokaci kuma sai aka ƙara haɗuwa da wani alhajin birni, za a ci kuɗinsa. So dama suna zuwa neman sa'a, saboda irin harkar su sun ce wai a cewar Maryam sun ce sai da neman sa'a, irin ka riƙa haɗuwa da manya ko a haɗa ka da su ɗin nan, to sai da sa'a. So sai suka je suka kai wannan particular mutum cewa ita Sailuba ɗin tana son a yi mata asiri akan shi, ya kasance baya ganin kowace mace sai ita da sauransu. To a haka kuma wannan malamin nasu sai ya ce tabbas akwai aikin da za a yi mishi wanda zai zama haka, amma kuma akwai abin da ake so wanda ita ba za ta iya ɗauka ta bayar ba sai idan sun aika aljanai kamar yadda suka saba, aka ɗauki kuɗi aka bata. Labarin zai yi tsawo, ku yi haƙuri. So jin wannan magana kuma aka ce sai ita ta ce to shikenan, ai ba wai wani abu ba ne, za su ba da kuɗi, aljani ya je ya ɗauko abin duk inda zai ɗauko, not knowing cewa mahaifarta ake targeting, za a cire a yi amfani da ita a yi mata tsafi. So kuma wannan abin zai iya sake mata ciwo saboda ya ma sakar mata cuta a jiki. So haka dai suka tashi suka biya kuɗin da aka ce su biya, za a yi aiki da shi, aka yi aiki da shi, suka samu biyan buƙatar su. Amma kuma tun daga lokacin sai yarinyar ta zo ta yi ta rashin lafiya, ta yi ta rashin lafiya, ta yi ta rashin lafiya. Abu na farko da ya fara jan hankalinta ta fara neman likitoci shine rashin samun al'adar da ta saba samu kowane wata. So in taƙaice muku labari ko kuma in gajarce muku labari ya dawo gajere dai, duk iya binciken da za a yi babu mahaifa a jikinta, kuma da akwai. Aka je kuma daga baya hankalinsu ya ɗan juya, suka je wurin boka. Boka ya ce ai ita da lafiya kuma shikenan, biyan buƙatocin da aka yi mata ai suna da yawa, ai da mahaifarta aka yi asirin da ta samu kuɗin da ta samu ai. So wannan izina ne ga 'yan matan da ba sa jin magana, suka ɗauki duniyar da zafi, suka ce dole sai sun samu abin duniya a wurin maza. Idan kuka lura, maza suna amfani da abin da suka san cewa we are so desperate to have, shine kuɗi, suna yaudarar ku, suna cutar ku. Wasu mazan na ce fa, ba duka ba, kar a hau kaina. So wannan yarinya an ce har yanzu bata ƙara lafiya ba, ba lafiya a zuciya, ba lafiya a mahaifa, an buga dambu taliya. Boka ya ce bai san yadda zai mahaifa ta dawo ba, da shi aka yi asiri. Kuna ganin abubuwan nan kamar wasa, abubuwa suna faruwa a duniyar nan masu ban tsoro da abin al'ajabi. Ya kamata ku kama kanku.
Duk abin da a kwanciyar hankali bai baki ba, tashin hankali ba zai baki shi ba. Ku kama wandon ku, ku kama buji skirt, ku rufa ma kanku asiri kawai. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Nagode.